Rundunar 'yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki kan harin masallata a jihar Katsina, yayin da suka yi garkuwa da dubbannin mutane tare da kashe al'umma. Haka zalika a can kuma jihar Borno, rikici dai ya ɓarke tsakanin Fulani makiyaya da manoma, yayin da aka kashe mutane aƙalla sama da mutum 5 da kuma ƙona tarin gidaje sama da 40 tare da asarar dukiyoyi masu ɗumbin yawa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin irin yadda masallatan cikin rashin imani suka kai wannan mummunar farmakin cikin masallaci, yayin da suka bindige limami tare da tasa ƙeyan dubbannin masallata. Haka zalika da kuma irin yadda rikicin ya ɓarke tsakanin manoma da Fulani a can jihar ta Borno. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, muna so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A cikakkun rahotannin, 'yan ta'adda da ke cin karensu babu babbaka a dajin Funtuwa da ke ƙaramar hukumar Funtuwa ta jihar Katsina a daren ranar Asabar sun kai farmaki wani masallaci inda suka kwashe masu bauta wa Allah, waɗanda har yanzu ba a san iya yawan adadin mutanen da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su ba. Wani ganau ya bayyana cewa inda lamarin ya faru sunansa Mai Gamji da ke ƙaramar hukumar Funtuwa ta jihar Katsina. Garin Magaji yana kan babbar hanyar Funtuwa zuwa ƙaramar hukumar Ɗandume duk a cikin jihar ta Katsina. Akan wannan babbar hanyar ne za ta sada mai tafiya zuwa har ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna. Kamar yadda ganau ɗin ya sanar, an kai farmakin wurin ƙarfe 7:40 na yamma yayin da musulmi ke sallar isha'i. Ya ce 'yan ta'addan sun tsinkaye masallacin inda sama da mutum 50 ne suke sallah, sannan suka fara harbi babu ƙaƙƙautawa kafin su yi awon gaba da mutane da ba a san iya adadin mutanen da 'yan bindigan suka kwamushe ba. An tattaro cewa sakamakon harbi wasu jama'a sun samu munanan raunuka yayin da suke ƙoƙarin tserewa, amma an gaggauta miƙa su asibiti a halin da ake ciki. Duk da 'yan sanda ko wasu hukumomin tsaro da ke jihar ba su riga da sun tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aikan ba, harin na zuwa ne bayan kwanaki kalilan da jam'iyyar APC mai mulki ta ƙaddamar da kamfen ɗinta na shekara ta 2023 a jihar a ƙaramar hukumar Faskari da ke makwabtaka da Funtuwa. An halaka babban limamin masallacin kamar yadda bincike kuma aka tabbatar, har yanzu ba a tabbatar da yawan waɗanda lamarin ya ritsa da su ba. An kuma sallaci gawar liman kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Wato dai a lokacin da maharan suka kai wannan mummunar farmakin, sai suka kashe limamin masallacin tare da jima al'umma raunuka da dama. Daga bisani kuma suka tasa ƙeyan dubbannin matasa wanda har yanzu ba a tantance iya adadin mutanen da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su ba. Malam Sa'adu Faskari, wani matashi mazaunin garin Mai Gamji inda lamarin ya faru, ya sanar da cewa makwabcinsa yana ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su, amma cikin ƙwarewar Ubangiji ba a tafi da shi ba, sai da ya samu raunuka a ƙafafunsa har da gwiwa hannu duk wurin ƙoƙarin tserewa maharan. Al'amarin akwai matuƙar firgitarwa. Allah bai yi da ni lamarin zai faru ba don a masallacin nake sallah, sai dai na yi balaguro ne zuwa garin Ɗandume wanda kuma na yi dare, sai na yanke shawara na ce cewa dai bari na kwana a can. Wannan kenan da ke zuwa kai tsaye daga jihar Katsina. Kazalika babban rikici ya ɓarke tsakanin manoma da kuma Fulani makiyaya a jihar ta Borno, yayin da aka yi asarar rayuka da kuma tarin dukiyoyi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Borno Abdu Umar ya ce akalla mutane 8 aka kashe tare da ƙona gidaje sama da guda 47 a wani rikici tsakanin manoma da kuma makiyaya saboda shiga gonaki a ƙaramar hukumar Bayo ta jihar ta Borno. Kwamishinan ya bayyana hakan ne a ranar Asabar 3 ga Disamba shekara ta 2022 a wani taron da shugabannin ƙungiyar Miyetti Allah da ta manoma a birnin Maiduguri suka yi, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta rawaito. Ya bayyana cewa mutane 8 da aka kashe sun haɗa da ƙananan yara 3, inda ya ce lamarin ba ƙaramin abin damuwa ba ne ga hukumomin tsaro ta jihar ta Borno. Ya kuma Shaidawa cewa a ƙarshen taron da aka gudanar za a samar da hanyoyin ɗinke ɓarakar da hanyar sanya ido kan makiyaya da ke ƙaura daga yankunan. Umar ya bayyana cewa an kama wasu da ake zargi da hannu a wannan aika-aika, kuma an kai su kotu domin gudanar da bincike da kuma hukunta masu laifi. An rawaito cewa waɗanda suka halarci taron sun haɗa da shugaban hukumomin tsaro, manyan jami'an gwamnati, shugabannin ƙungiyoyi biyu da suka samu saɓanin. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Ahmadu Musa Karube ya ta'allaka faruwar lamarin ga yawaita nome hanyoyin shanu a cikin dazuka, kamar yadda gidan jaridar Punch ta ruwaito. Wato dai shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ya ce cewa manoma dai suna da nasu laifin yayin da suke noma a hanyar da shanukai suke wucewa. A cewarsa, shanu ba firewa suke ba, dole su samu hanyar wucewa, amma sau tari za ku ga manoma sun noma hanyoyin shanu. Magana ta gaskiya, akwai buƙatar magance hakan cikin gaggawa. Har ila yau, wakilin manoma Hassan Musa shi ma ya ce tabbas za a daina noma hanyoyin shanu, amma akwai buƙatar gwamnatin jiha ta haramta kiwo cikin dare. Ana yawan samun saɓani tsakanin manoma da kuma makiyaya a faɗin ƙasar ta Najeriya ma baki ɗayanta, musamman a ƙarshen daminar lokutan da ake ɗauki amfanin gona. Domin tabbas a irin wannan lokutan ne ake yawan samun rikici tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma, duba da yadda su manoman suna yunƙurin cire kayayyakin gonansu, su kuma makiyaya suna yunƙurin ƙaura. A nan ne dai idan shanukai suka zo wucewa sai su arce, daga bisani su fara cin amfanin gona, daga ƙarshe ma su garzayawa cikin gonakin ba tare da wasu Fulanin wasu lokutan sun ankare ba. Sai dai kuma wasu suna ganin cewa wasu lokutan da gaske ma Fulanika suke barin shanukai suke cin gonakin mutane sakamakon wani dabi ne, musamman ma in akwai wani dabi tsakanin ku. Tabbas wannan lamarin ba ƙaramin tayar al'umma hankali yayi ba, ba da irin munanan hare-haren da 'yan bindiga suke kai wa al'umma game da irin cin karnukansu babu babbaka. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Kun dai ji yadda miyagun suka kai wani mummunan hari masallaci a jihar Katsina, yayin da suka bindige liman da kuma yin gaba da mutanen da har yanzu ba tantance iya adadinsu ba, kuma kazalika ba san inda suke ba, sakamakon maharan ba su kira waya ko kuma sun buƙaci kuɗin fansa ba har zuwa yanzu. Sannan kuma kun ji yadda rikici ya ɓarke tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma a jihar ta Borno. Wasu gani suke ai bai ma kamata a ce cewa jiha kamar ta Borno har za a iya samun saɓani tsakanin Fulani da kuma manoma ba, duba da irin yadda suke fama da taɓarɓarewar matsalar tsaro. Kamata ya yi su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, tunda izuwa yanzu Allah ya fara ba wa jihar zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suka jima suna addaban yankunan. Bai kamata a ce cewa an fara shawo kan matsalar tsaro a yankin ta jihar Borno, yanzu kuma a dinga jin wani rikici yana ɓullo kai tsakanin Fulani da kuma manoma ba. Tabbas wannan ba daidai ba ne, kuma kusan abin kunya ne ma za a iya cewa. Kamata ya su natsu ne su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, al'umma ɗaya, jiha ɗaya, kuma kazalika ƙasa ɗaya.